Farko dai mun zo ne mu jaje kamar wanda masu magana sun ka riga sun ka yi da saƙonmu na jaje. Bisa gaskiya ban so yi magana ba, amma dai abin da ya sami tashi yi magana, dattijon da nake tare da shi kusa da ni, mai gari. To mai gari, na ma albishir, ina tabbatar ma in Allah ya so, ni ɗin ga ba haɗa da kowa ba, yadda Allah zai yi ma fadar.
Za mu gabatar da wannan koke insha Allahu ga mai girma gwamnan jihar Sokoto. Kuma idan Allah ya kaddari an yi hanya kamin mu mu shiga majalisa, walillahi alhamdu. Idan ma ba a yi ba, zai zama kuduri na farko insha Allahu aikin da za a fara yi.
Daga kamfanin ɗan wasa Movies Sokoto, ana gane jagora ne ta hanyar yadda yake hidimtawa al'umma, domin ko halacci a jiki yake. Kuma kowa ya san Honorable Abba Shehu Tambuwal mutum ne mai tausayi da karamci, musamman masu tsananin neman taimako. Domin koyi da halayen jin kai na dattijo Sarkin Yamma, wanda kowa ya san gidansa kullum a buɗe yake wajen taimakawa al'umma, da kuma ɗan da ya gaji ubansa, mai girma gwamnan jihar Sokoto, His Excellency Alhaji Dr. Ahmad Aliyu Sokoto. Wannan ne ma yasa jagora Honorable Abba Shehu Tambuwal a jiya tare da mukarrabansa da aminansa suka kai ziyarar jaje ga al'ummar garin Girkau sakamakon ibtila'in ruwan sama da ya shafi yankin. Wanda ma a yayin ziyarar, kamar yadda shugaban marubutan gidan Honorable Abba Shehu Tambuwal, wato Alhaji Zaidu Tambuwal, ya aiko mana da rahoto, shugaban karamar hukumar Kebbe ya ba da tallafin kwano bandir 50 da kwalayen kusoshi 50 da kuma buhunan abinci 50 a madadin karamar hukumar Kebbe. Haka kuma shugaban karamar hukumar mulkin Tambuwal kuma ɗan takarar majalisar tarayya ta Kebbe da Tambuwal, Honorable Abba Shehu Tambuwal, tare da daraktan kuɗi Kasimu Dogon Daji sun ba da tallafin kuɗi har naira miliyan 3 domin rage raɗaɗi ga waɗanda abin ya shafa. A wajen taron, shugaban ƙaramin hukumar mulkin Kebbe, Honorable Musa Garba Kuci, ya yi jawabinsa ga ɗimbin mahalarta taron.
Bayan haka nan, a mu zo mun shara, mun zo da abin za mu taimaka ma jama'a da shi. Na farko dai, a mataki na local government, mun tanadar muku bandin kwano bandir 50 wanda yake suna na matso da su suna tare da mota. Sannan kuma an ba da kwali kwali na kusa guda 50. Bayan haka nan, shi mai girma ma'aji da shi da algon su ma sun ba nasu gudunmuwa da suka ba naira miliyan 3, sun ka ce a ƙara a baku. Wannan kuma muna son tun da ma za a yi shi da Allah mun to a hannun tashi a hannun mai gari. Sannan kuma akwai wasu kwamiti da muka haɗa, kamar da SA magana mai tumbi da cewa za a yi umarni wannan kwamiti, don Allah a yi umarni da shi, don Allah a yi adalci, a bi gida gida, wanda duk aka tabbatar cewa wannan al'amari ya shaye shi, don Allah a yi haƙuri a taimaka, kada a sa son rai, kuma kada a kawo siyasa ciki. Duk wanda abin da ya shaha, bakin gwargwado kowa a bashi.
Haka ma a wajen taron, Alhaji Kasimu Muhammad Dogon Daji ya alkawarin gyara fadar mai girma Sarkin Girkau, wanda ya ce za a soma aiki nan da mako guda, inda ma ya jawabin sa kamar haka.
Na farko dai mun zo ne mu jaje kamar wanda masu magana sun ka riga sun ka yi da saƙonmu na jaje. Bisa gaskiya ban so yi magana ba, amma dai abin da ya sami tashi yi magana, dattijon da nake tare da shi kusa da ni, mai gari. To mai gari, na ma albishir, ina tabbatar ma in Allah ya so, ni ɗin ga ba haɗa da kowa ba, yadda Allah zai yi ma fadar. Ko da muka bincika, yawa Allah mai gari kawo mu, saboda kawo mai wuri da wuri ya gwada mana kawu ne ba bai da inda suka zama shi sarauta, kuma mai wuri kare saboda mai wuri ina baka tabbaci da yadda Allah nan da sati guda ba da za ta canza. Da wannan takaitaccen jawabi, jama'a, muna jajanta mu dukkanin waɗanda Allah ya sa ibtila'in iska ya faru a kan fata Allah shi mayar musu da alheri. Mun ba mu iya biya, mun dai zo na mun jaje, Mu tallafa bisa ga abin da Allah ya gode mana muke da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Daga nan sai kuma Honorable Garba Mai Tumbi, mai baiwa gwamna shawara, ya yi jawabinsa shi ma kamar haka.
Da garin Girkau ga mu a madadin Kebbe Local Government da kuma manya-manyan shugabannin jihar Sokoto, mun samu labarin ƙaddarorin da Allah kawo a garin Girkau. Kuma ciyaman ya turo wakilai, an duba, mun yi ta alkawarin aka tahowa, sai yau Allah kawo mu. To mutanen Girkau, mun zo don mu yi muku jaje da ɗan abin da Allah ya sauƙaƙe ma local government, mun zo a baku. Kuma abin nan in za a raba shi babu bambancin jam'iyya, duk wanda Allah ya kawo ma kaddara a yan mai.
Wa sallallahu ala nabiyil karim, la hawla wala quwwata illa billah. A jama'a mutanen Girkau, maza da mata, matasa da dukkan sauran 'yan siyasa mu, masoya, abokan arziki, muna tare da mai girma ciyaman na karamar hukumar mulki ta Kebbe, mai girma SA Garba Mai Tumbi, mai girma Director Finance, Ministry for Local Government, Kasimu Dogon Daji, dukan su muna tare da rakiya ta mai girma dan takara ɗan majalisar tarayyar Najeriya, Honorable Abba Shehu Tambuwal, algon ciyaman kuma zaɓaɓɓen ciyaman na karamar hukumar mulki ta Tambuwal. Allah ya taimake ka.
Na miƙe tsaye ne gaban ku a wannan farfajiya mai albarka domin mai muku jaje game da abin da ya samu na iftila'i na iska da ruwan sama. Wannan al'amari ne daga Allah, sai a ban Allah kuma a yi haƙuri. Game da kuka ji jawabi ga mai girma ciyaman, ba za mu iya saka muku ba gaba ɗaya, amma dai mun yi daidai gwargwado, kuma da fatar Allah ya sa mutane su yi abin da ya kamata. Kamar yadda kuka ji bayani ga bakin chairman, an sa kwamiti wanda zai duba ga cancanta abin da ya kamata a yi, kuma insha Allah za a yi abin da ya kamata kuma isa rai. Da fatar Allah ya tsare gaba shi da alheri. Kuma muna ba da haƙuri bisa ga rashin tahowa cikin lokaci domin wasu matsaloli da suka fi ƙarfin. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Haka ma Alhaji Zaidu Tambuwal ya kawo mana rahoton cewa da yammacin ranar dai shugaban karamar hukumar mulkin Tambuwal, Honorable Abba Shehu Tambuwal, ya karɓi ƙungiyar Kanikawa da ke yankin Tambuwal, inda suka sauya shekara ga jam'iyyar ADC zuwa jam'iyyar APC, tare da jaddada goyon bayan su ga Honorable Abba Shehu Tambuwal ɗin. A wajen karɓar masu sauya shekar ne Honorable Bello Rima Tambuwal ya yi jawabi ga ƙungiyar ta Kanikawa.
Wallahi duk inda shugaba yake, kuma duk inda an kai sarki, wallahi sai an ɗan galadima. In kun san akwai masu ɓata muku tsari bisa ga wani kun ka ɗauko, wallahi mun ƙyale shi, mai ƙyale wallahi shi na rama. Ina faɗin magana, gaskiyar magana. A tashi da nan, an jima wani ce a wani ya min lahi, a wani kaza kaza, ko wasu su jinsin mutane su ko kai wani kana nan an kai mana kaza, kai wani kana nan an kai mana kaza, a koma. Wallahi ta wuce wannan. In yi yi, in bari bari. An yi siyasa ga kuma an yi zaɓe barku ba an ci.
Daga nan kuma sai Honorable Kasimu Muhammad Dogon Daji ya sake jawabinsa kamar haka.
Abin da sani ce ku taso in maimaita maganar da shugaba yi shi da Tankwab. Mun ji magana ku, kun ba mu tabbaci za ku yi wannan tafiya tsakani da Allah bisa amana. Kun tabbata? To ni ko ina ba ku tabbaci bisa tsakani da Allah za mu riƙa ku bisa ga amana. Ina ganin alhamdulillahi duk wanda a ƙasar Tambuwal, ko in ce yammacin da duk wanda ne alƙawari da shi, babu wanda
Mu shaida muke.
To ina ba ku tabbaci mu zama da tijawa, mu ma mu zama muku da taku, muku da taku.
Insha Allah.
Su ma waɗanda suka sauya shekar sun yi jawabinsu kamar haka.
Alhamdulillah, tunda aka tsaye zamu da ɗan Tambuwal, dole ne in zaɓe shi, ba don kuma ba, saboda tun kafin haka nan yana bawa Allah, tun bai nan yana aiki wata da duk bakwai ya taho sai ya kai mai mota, sai ya kama mota na mai aiki. Kuma Allah da ya halice ni ya sani, ko ba haka ba? Illa dai ni ba ni iya saba alƙawali sai wani hukunci. To yana cikin abin da adali ya sa ban yi shi ba, kuma ban yi APC ba. Amma ga wanga karo da ya zan na duba na ga ya dace in yi da sauran su. Ina ofisa yake?
Shugaban wannan ƙungiyar da ake magana da ita yana cikin irin sun Aminu Dan Mallam, yana cikin wa'annan saboda gaskiyarsu da riƙon amanarsu da na yarda da su, da yake na yi siyasa tun kafin kila ba san abin da a siyasa ba, tun zamanin su Mustapha Isa da sauran marigayi Audun Bayero. Saboda haka alhamdulillahi na dawo bisa ga wannan larura. Ubangiji Allah yi mana mafita.
Bayan ƙorafi da suka yi cewa suna ayyuka ne a filin haya, Honorable Abba Shehu Tambuwal ya yi musu alƙawarin siya musu makekin fili domin su ci gaba da ayyukansu na dindindin. Ƙarshen rahoton kenan daga nan kamfanin ɗan wasa Movies Sokoto.